أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 25 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana aya ta 183. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To kafin mu ci gaba da karatu, akwai wanda mutum biyu da suka turo mana tambaya. Wannan Nura Mai Yadi yana tambaya ne akan wato taimama. Yace taimaman nan a ina ake wankewa? Hannu ake wankewa har iya dantse ko a'a, ina ake wankewa a taimama? To abinda ake a taimama, abinda Allah ya ce, famsahu bi wujuhi fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Wani gun ma ya ce minhu. Wato idan kun bugi wannan wuri mai tsarki da Allah ya faɗa, ƙasa ce ko wani abu mai kama da ita, to sai ku shafi fiskokinku. Farko fiska ake shafa. Idan an shafi fiskan nan, to sannan sai Allah ce wa aidikum, da hannayenku, iya wuyan hannu ake shafa. Da Allah ya so a wuce sai ya ce ilal marafiqi. Da ya zo alwala ya ce fagasilu wujuhakum wa aydiyakum, sai ya ce ilal marafiqi. Don haka karka tafi inda Allah bai ambata ba. A taimama sai ya ce wa aidikum, sai ya shiru. Don haka in ka buga za ka shafi fuska, sai ka shafi hannaye iya wuyan hannu, shi kenan, sai ka tada sallah, sallah ta yi, kuma alwalan taimama ta yi. Wannan mai tambaya na biyu kuma yana tambaya da shi kuma akan maganan tsintuwa. Miye hukuncin tsintuwa? Hukuncin tsintuwa Allah ya baka mana. Hukuncin ta kenan. Hukuncin ta kenan. Eh, ƙwarai kuwa. Kamar ni ne zan fita je ce fa ne kasuwan bacci, na tsallaka bosa sai na tsinci miliyan 10. Yau ai ko ce fa ne ba zan je ba. Wani ya je ya yi. To Allah ya baka kenan, Allah gafarta. Yawwa. Sai dai abinda su maluma suka yi kwaskwarima a kai, sun ce idan ka ɗauki tsintuwar sai ka ajiye sai ta shekara. Sai ta shekara a wajenka. Ka ji abinda maluma suka faɗa maka, ba Allah ba. Yawwa. To kuma yan baya yanzu in ka tsinta kuma bayan ka cinye, sai wani yazo yana ce to Allah ya yadda kuɗinsa kaza, kai kuma su ka tsinta. To shiru za ka yi koya ya za ka yi? Eh, shiru za ka ji wani ya ce shiru zai yi. Eh, to ka gani dai. To don haka maluma masu hikima suka ce to sai ka ajiye sai ta shekara tukunna. Ka ji ba wanda ya zo ya ce yana neman kuɗinsa, to sannan ka ci. Aka ga zai yiwu ta shekara a hannun mutane. Yawwa, ka ci dai, in ran da duk ya kullo yana neman kuɗinsa ya faɗi, kwasan yadda za ku yi. Eh, ƙwarai da gaske. Ni amma tsintuwa kawai da ma ma'anarsa Allah ne ya baka. Amma in ka ji ana cakiya, sai ka ce to Allah gafarta malami na tsinta gashi. Wannan shine adalci, ne musulunci. Eh, ka tsinta amma ga wani yana cakiyan kuɗinsa kaza kuma kaga su ne, to kar ka taɓa masa. Eh, sai ka bashi kayansa, haƙƙinsa ne ba naka ba. Allah bai fudda su a hannunsa ba. Yawwa, da Allah ya fudda su a hannunsa sai ya yadda su a Kaduna ya je Abuja yana cikiya. Shikenan a shiru kawai. Eh, to tsintuwa kenan, Allah gafarta bana. Allah ubangiji ya mana jagora. Eh, Allah ya mana jagora.
To Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba furiba alaikumus siyam, shine na'ibul fa'il din siyam. An wajabta muku yin azumi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'anan azumi ku kame baki ba ci ba sha da rana, shine ma'anan azumi. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suke gabaninku, ahlut taurati wal injili. Yadda aka farlanta musu azumi, haka aka farlanta muku, ɗan uwa musulmi, la'allakum tattaqun, don ku kare kanku daga azabar Allah, ku ji tsoron Allah. Sannan kuma an wajabta muku azumi don ku kare bakinku daga ci, don ku kare farjinku daga jima'i da mata da rana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ya ce mana
وعلى الذين يضيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Ya ce mana
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce azumin da za ku yi ayyaman kwanaki ne ma'adudatin ƙayyadaddu, shine 30 yawman, kwana 30. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance marar lafiya, bai da lafiya daga cikin ku, shi wannan sai ya dakata da yin azumi ya nemi jinyan jikinsa ya samu ya warke. Au ala safarin, ko ya kasance a bisa tafiya, sai ya jingine azumin har ya yi tafiyansa ya dawo. Amma fa'iddatun, akwai ƙidaya da marar lafiya zai yi da mai tafiya zai yi, min ayyamin ukhara, na wasu kwanaki na daban. Idan ka yi tafiya na kwana 5, wannan azumi ya tsere maka na kwana 5. In kai rashin lafiya na kwana 5 ka ɗage azumi, azumi ya tsere maka na kwana 5. Amma ka san mai lafiya da wanda bai yi tafiya ba, su suna na akan daidai. Kai ne ka samu gibi yanzu saboda wannan larura, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ka ƙirga wasu kwanaki na daban. In kwana 5 kai tafiya ko kai rashin lafiya, to in azumi ya wuce sai ka ƙirga su a wani watan sai ka yi su. Shine Allah yake magana a nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa alal ladina yutiqunahu, akan waɗanda suke yin sa da kyar da kyar, wato kaman tsofi wanda ai abun yafi ƙarfin su yanzu, wato fidiyatu ta'amu, fidiyatun ta'amu miskin. To shi kuma akwai wata fansa. Wace irin fansa? Sai ce ta'amu miskini, na abincin miskini. Azumi ɗaya, miskini ɗaya, azumi ɗaya, miskini ɗaya, in Allah Tabaraka wa ta'ala. Faman tatawwa khaira, wanda yayi ƙarin aikin alheri. Miskini nawa aka ce? Dama an ce ta'amu miskin, miskini ɗaya ba masakin ba. Wanda ya ƙara miskini na biyu ko na uku ko na huɗu ko iya inda ƙarfinsa ya ƙare, fa huwa khairul lah. To wannan alherin ma nasa ne, shi za a ba wannan lada. Yan uwa musulmi, saboda idan an ce ka ciyar, to in kana da hali sai ka ciyar da miskini ɗaya, in ƙarfinka ya fi wannan ka ciyar da biyu ko uku ma. Allah dai ya ce duk wanda ka tsallaka ka ƙara akan ɗayan nan, to Allah ya ce za a baka ladan ka ranar tashin kiyama, shine fa huwa khairul lah. Wa an tasumu, ku yi azumin ma, khairul lakum, ya fi muku alheri, wato yin azumin ya fi lada akan ciyarwa. Inji Allah tabara, shi yake so ya gaya mana yin azumin ya fi lada in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sanin irin wannan bayani. Don haka ashe kenan yin azumin shi ya fi lada. To amma komai ya fi lada, kai ba za ka iya ba, ya za ka yi? Sai ka je ka yi ciyarwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da azumin ya fi, amma kai ba za ka iya ba, kana da wata larura da za ta hana ka yin wannan azumi. ‘Yan uwa musulmi, ko tsufa ko kuma wata rashin lafiyar da ba za ta barka kai azumi ba, ko ulsa ko, to shikenan ire-iren wannan duka, to sai ka je ka ciyar.
Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ka ciyar da miskini guda ɗaya kullum, azumi ɗaya miskini ɗaya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ya ce mana:
فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ya ce mana:
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce ayyaman ma'aduda ce, kwanaki ƙayyadaddu. To bai faɗi a wani wata ba, watan Almuharram ne ko watan ina ne, ya ce dai kwanaki ƙayyadaddu. To sai ya ce mana shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Yana so yanzu ya gaya mana a watan da za a yi. Ya ce watan Ramadana allazi wanda unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Ba wai ya nuna jumlatan wahidatan ba, kamar yadda maluma suke faɗa ko an ce an sauko da shi jumla ɗaya gaba ɗaya, an tara shi a Baitul Izzati. A'a, Qur'ani yana sauka gurgudun haja, gurgudun buƙata. Wani ma sai an yi tambaya tukunna, yas'alunaka anil kaza, Allah ya aiko ya ce a cewa annabi kul ya ce kaza. Haka Qur'ani yake saukowa, inji Allah. Wa ana fihi alquran, wannan ƙasar ba an hasare saukan alqur'ani a cikin watan Ramadana ya fara kuma a ciki ya kare ba. Saboda in ka koma wata sura zai ce maka inna anzalnahu, shi ma ya kawo hasare ce fi lailatul qadri. To kenan dare ɗaya ya sauka? A to wai kalmomin iri ɗaya ne duk nan. Wato ana maganan lokacin da Qur'ani ya fara sauka, shine maganar take a nan, yan uwa musulmi. A wannan wata Ramadana a nan aka fara saukar da Alqur'ani, kuma ko aya ɗaya ce ta sauko za a ce Alqur'ani ne. Shi yasa Allah ya irin wannan magana. Ya ce to wannan wata Ramadana a cikinsa aka saukar da a cikinsa aka fara saukar da Alqur'ani. Hudan linnasi, kuma alqur'anin sai ya zama shiriya ga mutane. Wa bayyinatin, kuma ya zama bayani ne minal huda na shiriya, ya bayyana haram, ya bayyana halal. Yace wal furqan, qur'anin da ya zo Allah ya ce sai ya zama yana rabe tsakanin bainal halali wal harami wan nahyi wal amri. Qur'ani shi yasa ya zama furqan, yana warware mana, yana bambanta mana mai kyau da marar kyau, da haram da halal, inji Allah tabaraka. Shi yasa aka kira shi al-furqan. Faman shahida minkum ash-shahra, saboda haka shine faɗin nan, duk wanda ya halarci wannan wata minkum daga cikinku, yana da lafiya kuma bai yi tafiya ba, falyasumhu, ya azumce shi dukansa daga farkonsa har ƙarshensa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man kana maridan, wanda ya halarci wannan watan yana nan da rai bai mutu ba, amma sai ya kasance maridan, marar lafiya ne, ba zai iya azumi ba, au ala safarin, ko kuma yana bisa tafiya, tafiya kanta ita kaɗai ko ka ci abinci akwai wahala balle da azumi. To wa'annan mutane guda biyu sai Allah ce fa'iddatun, akwai kidaya da za a yi min ayyamin ukara, na wasu kwanaki na daban ba cikin Ramadanan ba. Idan an ƙirga su bayan an kammala Ramadana, waɗannan mutane guda biyu masu larura sai su dawo sai su rama waɗannan kwanaki da ba su samu daman su a cikin Ramadana ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalili, Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana son ku da sauƙi ne, ai arada Allahu bikumul yusra, Allah ya so ku da sauƙi ne yasa yayi wanku wannan bayani. Idan ba haka sai duk rashin lafiya sai kai azumi, duk tsananin tafiya sai kai azumi, kaga akwai tsanani. Allah ce a to yana son ku ne, yayi nufin ku ne wato da yi sauƙi. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin ku da tsanani, ai Allah bai yi nufin ku da ku sha wahala ba.
Shi yasa ya sauke muku don wannan larura bayan sallah kurama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe sauƙaƙawa sai Allah, tsanantawa sai Allah. Manzon Allah ɗan saƙo ne, ba shi da zaɓi nasa sai abin da Allah ya aiko shi da shi sallallahu alaihi wasallama. Don haka Allah abin da ya kawo mana kenan. Yace dalili kuma da aka ce in kun samu gibi na kwana 5 ne, na kwana 10 ne bayan sallah, ku rama ya cika, walitukmilul iddata, don kuma ku cika kidayan watan Ramadana cif kamar na ƴan uwan. Domin an biyo ku azumi 5 ba ku rama ba, to ku kuna da 25, ƴan uwanku kuma suna da 30, akwai gibi. To Allah ya ce dalilin da aka ce kula don ku cika kidayan ku kuma, inji Allah, walitukabbirullaha, kuma don ku girmama Allah. Domin mai azumi Allah yake girmamawa. Kana da dama ka shiga ɗaki ka ci ka ɓoye, ka rufe ɗaki ka ci ka koshi, ka zo ka kwanta cikin mutane ka ce kana azumi, babu wanda ya sani sai Allah. To baka yi haka ba don tsoron Allah. Yan uwa musulmi, ashe mai azumi yana girmama Allah ne, ya bi dokan Allah, ya hana kansa cin abinci, ya hana kansa sha, ya hana kansa jima'i da matarsa da rana. Yan uwa musulmi, ya yi haƙuri domin Allah. Ashe masu azumi kuna girmama Allah ne. Alama hadakum, a bisa abin da Allah ya gwada muku yadda za ku yi ku azumi, ya shiryar da ku akan wannan hanya. Wala allakum tashkuruna, kuma don ku gode wa ni'imarsa da ya muku, yan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Na'am.
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Mun cinye rawaidin mu anan a tsaye.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa iza sa'alaka ibadi, ya rasulullahi, Allah na magana da manzonsa. Idan bayina suka yi tambaya anni game da ni, a qaribun ana am ba'idun, ina kusa ne ko ina nesa, yaya abin yake? Allah ya ce annabi ka gaya musu fa inni qaribun, ni ina kusa da su. Malam, kun ji amsa. Kuma ka ce musu ujibu da'awatad da'i, ina ansa roƙon mai roƙo, idza da'ani, idan ya roƙe ni. Shine ma'anan kiran. Amma su ma Allah ce fal yastajibu li, ka ce su ansa mini kirana, su min da'a, inji Allah, su yi manzo na da na aiko da'a. In na aiko doka su yi, in manzon ya kawo musu su karɓa su masa biyayya.
Gaskiya ne.
Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, su yadda ni kaɗai ne nake ɗora addini. Kuma su yi imani da manzona, su yadda shi kaɗai zai kawo saƙon addini daga gare ni.
Gaskiya ne.
La'allahum yarshuduna, domin su haukan shiriya su samu aljanna in kiyama ta yi. Sai ya ce:
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Sai ya ce mana:
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Ya ce mana:
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Ya ce:
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Ya ce:
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
E mana.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Sai ya ce mana Allah.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Ya ce:
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Uhilla lakum, an halatta muku ya ku musulmi masu azumi, lailatas siyami, cikin daren azumi, arrafatu ay almajama'atu ila nisa'ikum, zuwa ga matanku. Ku yi jima'i tare da matanku, amma lailatas siyami, cikin daren azumi, ba nahara siyami ba, da rana an hana. Amma da dare Allah ya ce an halatta muku ku yi jima'i da matanku a daren azumi.
Hunna libasul lakum, domin su matan su ne tufa gare ku, su ne rufin asiri gare ku, su ne natsuwa gare ku, shine libasun. Wa antum, kuma mazan, libasul lahunna, ku ne tufafi ga matan, ku ne rufin asiri ga matan, ku ne natsuwan ga matan. Sai a haɗu a sadu da juna. Alimallahu, Allah ya sani tinin ya tabbatar, annakum, lalle ku musulmi, kuntum, kun kasance, takhtanuna anfusakum, kuna ha'intan kawunanku. Yo sadda aka ce ba a da rana da daddare duka ba a yin jima'i, ba a kaza, kuna ha'intan kawunanku. Fataba alaikum, to amma ha'incin da kuka yi wa kanku, Allah ya ce ya karɓi tuba a kanku. Wa afa ankum, kuma ya yafe muku. Fal'ana, a yanzu kan, bashiruhunna, ku je ku yi jima'i da matanku. Abinda suka ɗauka ba sa yi da rana, ba sa yi da daddare, kuma daddaren sai wasu su raba su je su yi kwanta da iyalansu, in ji Allah tabaraka. Abinda ayan take mana faɗa kenan, yan uwa musulmi. To shine Allah ya ce musu, Allah ya tabbatar annakum, lalle ku, kuntum, kun kasance, ta nuna anfusakum, kuna ha'intan kawunanku. Amma wannan fataba alaikum, Allah ya yafe muku. Wa afa ankum, kuma ya abin ya karɓi tuban ku kenan. Fataba alaikum wa afa ankum, Allah ya yafe muku. Fal'ana, a yanzu kan, bashiruhunna, ku je ku jima'i da matanku. Wabtagu, ku je ku nemi, ma kataballahu lakum, abinda Allah ya rubuta muku za ku samu, minal auladi, na ƴaƴa. Aje ai ta jima'i da su da dire cikin azumi, ɗan uwa musulmi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma daga nan, wa kulu, ku ci abinci, wa sharabu, ku sha abun sha. Za ku ta cin abinci, za ku ta shan abun sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu, har lokacin da farin sili ya bayyana gare ku, kuka tabbata gashi ya bayyana. Shi farin silin yana fitowa ne minal khaytil aswadi, daga baƙin sili, wato wasubuhi iza tanaffas, lokacin da ya numfasa ya fasa dare ya keto yana so ya yi haske a sallar asubahi.
Gaskiya ne.
Shine farin sili, kuma ya fito daga dare. Allah ya ce idan ba ku gane farin silin da ake faɗa ba, minal fajri, na alfijir ake faɗa. Shine farin sili, don alfijir da ya fito za ga wuri ya yi haske. To wannan shine farin sili. Baƙin sili kuma daren za ka gan shi baƙi ƙirin. To a cikin daren ne alfijir yake ketawa ya fito ya haska, a ce alfijir ya fito, sai sallah. ‘Yan uwa musulmi, to wannan lokaci Allah ya ƙayyade muku za ku ci za ku sha har lokacin da alfijir ya fito. Idan alfijir ya fito sai a dakata da ci. Sun matan nan idan alfijir ya fito an dakatar da ci da sha da jima'i da mata, to haka za ku rungumi wannan azumi a timmu siyama, ku cika azumin cip cip ilal laili, zuwa ga dare. Dare anan mudafun ne, kuzihu mudafun ilayhi, kuzihu mudafun, shi mudafun ilayhi ne. Ai wa atimmu siyama ila dukhulil laili.
Gaskiya ne.
Ku cika dai azumin ku zuwa shigowan dare. Da dare ya shigo to Allah ya sauke maka azumin ka.
Gaskiya ne.
Eh, amma kai kana iya ka wuce sai bayan sallar isha'i ka ci. Kana iya ma sai ka raba dare tsakiya ka ci. A'a, baka yi kowa komi laifi ba, ƴan uwa musulmi. Amma ai wannan tafi lugga. Summa atimmu siyama ila dukhulil layli. Ku cika azumin ku zuwa shigowan dare. To sai ku je ku kiyasta yaushe ne dare yake shigowa. Magana ta ƙare. Yana da farko, yana da tsakiya, yana da ƙarshe. Yana da sulusayin laili wa nisfahu wa thuluthahu. To sai ka je ka kiyasta. Jib yake saukowa gaba ɗaya ne ko akwai ta inda yake farawa? To ta inda yake farawa nan ne shigowan dare.
Gaskiya ne.
Allah ya ce idan dare ya shigo magana ta ƙare. Sauran sufuri kuma zaka iya yi. Lazumi dai ya je, ‘yan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce ku cika shi zuwa shigo wanda da dare ya shigo, dama rana ake yi wa azumi, magana ta ƙare. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce sun ma'atimmu siyama ilal laili, ko? Ya ce mi? Wala tubashiruhunna, amma kar ku yi jima'i da mata ku rungume su, Wa antum, alhali ku, akifuna, kuna lazamce, fil masajidi, a cikin masallaci. Masallaci wurin ibada ne, kowa mace da namiji kowa su yi ibadansu a koma gida aje ayi harka. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tilka, duk abun da Allah ya ambata a saman nan, hududullahi, dokokin Allah ne. Fala taqrabuha, kar ku kusanci wayannan dokoki balle ku keta su. Domin duk abin da za a keta sai an kusance shi. To Allah ya ce kar ma ku kusanci wayannan dokokin balle ku keta su ku taka su. Kazalika, ai haka da dai, haka nan dai, yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, haka Allah yake bayyana dokokinsa ɗaya bayan ɗaya linnasi, ga mutane, la'allahum yattaqun, don su samu hanyar da za su kare kansu daga shiga wutun jahannama. Shine ma'anan tsoron Allah. Sai ya ce mana:
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Na'am. Wala ta'kulu amwalakum, ya ku musulmi mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kar ku ci amwalakum, dukiyoyinku, bainakum, a tsakaninku, bil batili, da ƙarerayi, bisariqati wal gasabi wa halafil kadhibi, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar rintsuwan ƙarya, ko ta hanyar ƙwace da makami. Kar ku yadda ku ci dukiyoyin ƴan uwanku ta irin wannan hanyoyi. An sani mai fashi da makami shine gasibu kenan, ya nuna ma makami ka kawo abin da ka mallaka ka bashi ya tafi, shine gasabu. Sata kuma mutum ya fake ka sai ka shekara 10 kana tara abu, lokaci ɗaya ɗauke. Akwai abin haushi kamar wannan? Ko ku a'a, dukiyan wani ne ba naka ba kake so ka mallake ta, ka kai kotu, a ce to ka tabbata na eh, to ka rintse, kuma ka rintse a mallaka maka ita. Kai, wannan ya ɗauki bala'i shi ma. Eh, ka rintse akan kayan da ba naka ba, a ce to tunda ya rintse ai shikenan a bashi. Amma zai za ka shiga wutan jahannama sai in ka tuba. Allah ya hana kar a ci dukiyan juna a irin waɗannan miyagun hanyoyi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inji Allah tabaraka bil ba'ili wa tudulu biha ila al hukami, ku zo kuna miƙa harkan dukiyan zuwa ga mahukunta, wato a kotu kenan. A ce to ka rintse, malama ya ɗauka ya rintse, ya rintse a bashi abin da ba nashi ba. Allah ya ce kada ku yi haka ya ku musulmi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Lita'kulu fariqan min amwalin nasi, ku bi wannan hanyoyi don ku ci wani yanki min amwalin nasi, daga cikin dukiyar mutane alhali ba naku ba. Fariqan min amwalin nasi, wani yanki daga cikin dukiyar mutane ku ci shi ta wannan irin hanya ta haramu. Allah ya ce mutanen Annabi Muhammadu, in dai kun yadda ku musulmi ne, kar ku yi haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce bil ismi, ta hanyar zalunci irin wannan, wa antum ta'lamun, alhali kuna sanin wannan da gangan kuka yi. Allah ce karku. Sai ya ce mana:
يسألونك عن الأهلة.
Ya ce mana:
قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Yas'alunaka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga sunan suna tambayarka anil ahillati, dangane da jinjirin wata firit sabon kama wannan. Suka ce yaya muke gani yan uswa yazidu, yana ƙaruwa yana raguwa, wani lokaci a gan shi ya cika kokon shi falfal, wani lokaci a gan shi kamar ƴan tsabga sabon kamu. Yaya aka yi wata yake yin haka jinjirin watan nan? Annabi Muhammadu, wannan ita ce tambayar farko da aka masa, ina tsammani inda na yas'aluna ne, yas'alunaka, wannan ita ce tambaya. Eh, haka yake ko goni gani?
Amma ta ƙare yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursiha. Yanan ta ƙare masu yas'aluna. Allah ba shi maluma sai ku je ku binciki masu wau da marar wau. Eh? Masu wau guda shida kun ji. Masu marasa wau kuma guda nawa? Can mai sa bakwai gaba ɗaya kun ji. Wa'annan su ne tambayoyin da aka yi wa annabi. Kowanne akwai kul a gabansa. Kowanne annabi bai taɓa ba da ansa da kansa ba sai Allah ya aiko Jibrilu ya ce kul ka ce. Saboda annabi shi sai addinin da Allah ya tsara masa yake bi, kuma sai an gaya masa yake faɗa. ‘Yan uwa musulmi, annabi bai zarɓaɓiya, annabi baya sa kai, annabi baya faɗan abun da Allah bai faɗa ba.
Kwata-kwata.
Kwata kwata Allah gafarta mana.
Gaskiya ne.
Eh, to wannan ita ce tambayar farko. Yas'alunaka, suna tambayanka, anil ahillati, dangane da jinjirin wata ɗin nan. Yace kul, ka faɗa musu, hiya, ita wannan jinjirar wata, mawaqitu linnasi, Allah ya kafa shi ne ya ƙare ya fito ɗan firit, a ce yau 1 ga wata, ya sake cika ya sake dawowa a ce yau 1 ga wata. Ya yi shi ne lokata na ƙidayan mutane, a ce yau wata ɗaya da aure, yau wata ɗaya da kaza, yau wata ɗaya, yau kaza, yau azumi ya kama, gobe sallah, wata ya kama. Don haka Allah ya mai da wannan duk lokata ga mutane su samu damar lissafin abubuwa.
Gaskiya ne.
Wal hajji, da kuma lokacin aikin haji. Da zaran an ce watan Zulhajji ya shiga, watan aikin haji ya shiga, to an sani. Yan uwa musulmi, walaysal birru, ya ku alhazai, ba da'a ba ne, ba biyayya ga Allah ba ne in kun je kun yi aikin haji kun dawo, bi an ta'tul buyuta, ga lirabin ka najiya Hamisu, bi an ta'tul buyuta, ku zakke ma gidajenku, min zuhuri ha, ta bayan gida. Yaya aka yi gidanku kuna shiga kuna fita ga ƙofofinku, kuma in kun dawo aikin haji ba za ku zo ta ƙofar ba, sai ku je ta bayan gida a tsaga muku ƙofa sabuwa ku shigo ta wuri? Ku daina wannan, al'ada ce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu kuma kamar a nan ƙasarmu, abin da suke yi idan sun je aikin haji sun dawo, to in sun zo ba za su shiga gidansu ba, za su zauna a zauren ƙofar gida sai sun yi mako ɗaya. In satin dawowansu ya cika cif cif, to sannan sai a tashi a shiga gida. Wannan ma duka al'ada ne, ku bar shi kawai. Eh, a wani gun ana yi, eh, wani gun ana yi, eh, nan da yadda yake an waye birni birni dai, amma wani gun ana yi sai a tun da kaji Allah ya yi magana sa ana yi kware da gaske. Eh, to Allah abin da ya ce kenan, ku daina yin irin wannan al'ada. In kun dawo aikin haji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku daina zuwa gidajenku ta bayan gida. Walakinnal birra, sai dai abun da yake wato da'a ga bin Allah, manittaqa, wanda ya ji tsoron Allah a cikin ayyukansa.
Gaskiya ne.
Amma wancan duk al'ada ne, ba abin da yake karawa mutum, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Albirra nan kuma ya zama ismu lakinna. Yan uwa musulmi, wa atul buyuta, idan kun dawo daga aikin haji ku zakke ma gidajenku, min abwabiha, ta ƙofofinsu da aka saba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ku alhazai ma'aikata aikin haji, la'allakum tuflihuna, don ku samu rebo ku tsira daga wutan jahannama ku shiga aljanna. Sai ya ce mana amin abaka alqur'ani.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Imana.
إن الله لا يحب المعتدين.
Ya ku musulmi mutanen annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qatilu, ku je ku yi yaƙi, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah, ai li ila'i kalimatillahi, li ila'i dinillahi, don kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin Allah ya ɗaukaka. To suwa za ku yaƙa? Allah ya ce alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙanku, ai waɗanda ai ibtada'u bi qitalikum, wanda suka fara yaƙanku. Shi yasa yaƙin musulunci ba yaƙi ne wanda zaka je ka kashe mutane ba, sai an tsokale ku.
Gaskiya ne.
Har annabi ya tafi bai taɓa kaiwa wasu hari kawai ya je kashe su ba.
Kwata-kwata.
A'a, sai in an kawo musu hari, kamar yadda aka kewaye Madina za a kashe su, kamar yadda aka kewaye su a Makka za a kashe su. Waɗannan duka an tsokale su ne. To su Allah yake faɗa.
Qatilu, ku je ku yaƙi fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalman Allah. Amma waɗanda za ku yaƙa, alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙanku, wala ta'tadu ay bibtida'il qitali alaihim, kar ku yadda ku ƙetare iyaka ku fara kai musu hari ku yaƙe su. Allah ya hana. Malam, kun ji musulunci. Masu zaton Annabi Muhammad ya kakkashe mutane, ba haka ba ne. A sai Allah ya umurce shi kuma sai an kawo musu hari, za a kashe su, a hana su addini. Allah ya ce to ku fita ku dafe addinin ku, ku fita ku dafe iyalanku da mutuncinku. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, bai son almu'tadina, waɗanda suke ƙetare iyaka, waɗanda suke fara kai hari su je su kashe wasu al'umma. Allah baya son su, ko da kafirin ne ba a musu haka. Yace mana:
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Yace mana:
والفتنة أشد من القتل.
Yace:
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Imana, na'am.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم.
Yace mana malam:
كذلك جزاء الكافرين.
Idan suka fara taɓa ku, waqtuluhum, ku kakkashe su, ku yaƙe su, haythu saqiftumuhum, duk inda kuka same su. Haisu zarfu makanin kenan, mamniyun ala dhammi fi mahallin nasabi maf'ulun bihi. Yace wa akhrijuhum, kuma ku fidda su, min haythu, ta inda, akhrajukum, suka fidda ku. Idan sun zo sun fidda ku, to ku yi ƙoƙari kuma ku je ku fidda su ku rama. Idan sun yaƙe ku, ku yi ƙoƙari maza ku mai da matani ku rama. Wal fitinatu, domin fitina irin tsangwama irin wannan, kuma bayan sun ci galaba a kanku su je su kafa kafirci da shirka, ashaddu min al qatl, shi yafi tsananin laifi ma fiye da kisa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wala tuqatiluhu, kuma kar ku yaƙe su, indal masjidil harami, a nan masallaci mai alfarma cikin Kaba, cikin harami, ba a yaƙi a wajen, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun dinga yaƙan ku a ciki. Da sun kawo muku hari a cikin Kaba ko harami, to maza ku mai da matane ku tashi ku yaƙe su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Fa in qataluukum fihi kenan, idan sun yaƙe ku a ciki, faqtuluhum, kuma ku yaƙe su. Malam, kun ji musulunci yadda ya taso, ba wai aka kashe mutane ba ne. Kazalika, haka nan dai Allah ya ce a yi ma waɗannan masu takalanku a cikin musulunci, jaza'ul kafirina, wannan shine sakamakon kafirin da suke taɓa addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Sai ya ce mana:
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Fa inin tahaw, idan suka hannu daga wannan kafircinsu da shirkansu da kakkashe kuɗin kuna addini, to fa inna Allaha gafurun, lalle Allah mai gafara ne, rahimun, kuma mai jinƙai. Malam, kaji rahama irin ta Allah. Eh, kware kuwa. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din.
Gaskiya ne.
Da sun tuba sun bar wannan abubuwa sun kama sallah, malam, kaji ƙarfin sallah, wa aqamu salata, sun tsaye da sallan nan, to fa ikhwanukum fid din. No an ku addini kuma sai aje maka ne ai. Eh, fa in ta wani gun Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, kar ku sake taba su kuma, su ma sun ajiye kuma sun musulunta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Ya ce mana:
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa qatiluhum, idan suka taba ku to ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, hatta la takuna kufurun wa shirkun, har kada kafirci da shirka ya kasance da tsangwaman da suke muku akan bayan ƙasa, wa yakuna dinu, addinin da duk za a yi a wannan ya zama lillahi, na Allah ne kawai. Fa inin hau, idan suka hannu an italikum, daga yaƙanku, suka daina takulanku, to ku ko musulmi fala udwana, babu ƙetare iyaka a kanku ku je ku kashe.
Illa ala zalimin, sai dai akan azzalumai da duk suka zo suka taba ku suka takale ku, to ku je ku kashe su. Kar ku bari su je su kashe ku su gama da ku, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Na'am.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Yace:
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ash-shahrul haram, wata mai alfarma, daidai yake bi shahril harami, da wata mai alfarma. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda, ya ce minha arba'atun hurum. To daga cikin watanni masu alfarman nan, Allah ya dakatar da yaƙi, ya ce kada a yi yaƙi a cikinsu. Don haka kafin addinin musulunci ya zo, Larabawan kansu na jahiliya ba sa yaƙi a cikin waɗannan watanni. Kowane watanni wata sun sa masa abin da suke yi a ciki. Akwai watan da suke shagala da noma, kamar Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir. Wayannan wato suna shagala da gyara gonansu da dibinensu da shuke-shukensu. Don Rabi'ul Awwal ma'anansa farkon shiga damana, ruwan farko farkon nan shi ne ake kiransa Rabi'u. Akwai na farko, akwai na biyu. Watanni kowane wata da akwai abin da suke a cikinsa, shi yasa Larabawa suka sa masa wannan sunan. Kuma sun sa masa fa kafin Annabi Muhammadu ya zo. Yawa, kar wani ya zaga ta bayan gida ya ce to ina sunayen watan Alkur'ani? A'a, sun riga Alkur'ani. Larabawa kafin Alkur'ani ya zo suna da Ramadana, suna da Shawwal, suna da Zulqida, suna da Zulhajji, suna da Almuharram. Kuma kowanne ka shiga lugga akwai ma'anansa. Kuma kafin addinin musulunci, kafin manzon Allah ya zo musu, yan uwa musulmi, su Shawwal ko Shawwal shi na bayan abinan ko kuma ya Ramadana, sai a ce Shawwal. To ka je ka duba meye ma'anan Shawwal, meye ma'anan Almuharram, meye ma'anan Zulqida, duk ka je ka duba, za ka samu Shawwal lokacin da nonon raƙumansu ya yanke. Raƙuma suna ɗaga hanci, suna kaɗa baki haka, suna neman maza, mazan suna neman mata, za a haɗu a yi barbara. To za ka samu lokacin raƙuma ba su da nono. To wannan abubuwan ne ake kiransa Shawwal ɗin. Don haka kowane wata yana da abin da ake kiransa domin sa kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga wanda ba su wadatu da Qur'ani wata, to ina watanni a Qur'ani? Kaga wannan hauka ce. Yawwa, mutum ma bai san abin da yake faɗa ba, ɗan uwa musulmi. To don haka asharul haramu bi shahril harami. Wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma. Idan sun yaƙe ku a cikin wata mai alfarma, to kuma ku yaƙe su a cikin wata mai alfarma. Ba dai an hana yaƙi ba, to idan a cikin Kaba ma an ce in sun taɓa ku kuma yi da martani. To don haka a cikin wata mai alfarma idan sun hana ku, sun zo sun takale ku, to ku yaƙe su a cikin wata mai alfarma. Wal hurumatu qisasun, duk mikunan da aka yi ai kisasi a rama, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Famani ita da alaikum, duk wanda ya ƙetare iyaka a kanku ya zo ya fara taɓa ku, inji Allah, fa'atadu alaihi, kuma ku ƙetare iyaka a kansa ku mai da matani. Gaskiya ne. Amma bi mithli ma'atada alaikum, gurgudun ƙetare iyaka da ya akan ku, kar ku wuce. Malam, ka ji adalci a wajen musulunci. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah da ya ku musulmi, ku bi wannan dokan za ku samu taimakon Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lallai Allah, ma'al muttaqina bin nasri wal auni. Allah yana tare da masu tsoron Allah, wanda in Allah ya faɗa musu ga dokan da za su yi ko ba su mutu daɗi ba za su bi ta, to Allah yana tare, zai taimake su, zai ba su nasara. Sai ya ce mana:
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Ya ce mana:
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu, ya ku ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa anfiqu, maza ku ciyar dukiyanku, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku sake ku jefa hannayenku cikin hallaka. Wato wanda ya ciyar, malam, idan zaka ba da, da mi kake bayarwa? Da hannu.
Ala kaji hikima wajen Allah, da hannaye ne suke aiki. Komi za ka ɗauka ka bayar, da hannu ake bayarwa. To sai Allah ya ce ku ciyar da dukiyanku domin ɗaukaka kalman Allah, kar ku jefa hannayenku cikin hallaka. Yanke wanda ya ƙi ciyarwa ya jefa hannayensa cikin hallaka. Shi kenan fasara. Wanda ya ciyar bai jefa, ya fita hannayensa a cikin hallaka. Wanda bai ciyar ba ya jefa hannayensa a cikin hallaka. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ahsinu fa kama ahsanallahu ilaikum. Ku fa kyautata, ku ciyar fa kamar yadda Allah ya kyautata muku. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa, masu ɗaukan dukiyansu duk zafinta su zo suna baiwa Allah. To Allah yana son su, inji Allah. Lokaci yayi ko? To shikenan, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta muka zauna da mu lafiya. Wannan fitina da firgici da tsoro Allah ka dage, ka kawo mana aminci da walwala ya Allah. Rashin kasuwanci da ya tsaya da kuma tsanani da ake ciki, Allah ka yaye, ka kawo mana walwalan dukiya da arziki ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah. Alhaji Muhammad, sadaka ta Allah shi ƙara buɗe, Allah shi ƙara buɗe. Insha Allah. Mana Hamisu, to sadaka ta zo Allah.
Shi Alhaji Muhammadu ne. Abokin wani mai gidan nan.